Mu tana magana akan illolin riba. Jan hankali ne kuma tunatarwa ga mutanen da suka nitse a cikin son kuɗi har kuma ana mantawa da lahira da makoma. Kuma wannan rayuwar kamar yau ne aka yi waccar juma'ar, kuma gashi wata juma'a ta sake dawo. Ko ba ka da hankali, ko ba ka tunani, ko ba ka jin in an mutu ba abin da za a yi, ya kamata ka san cewa kwananka suna ƙarewa. Ya kamata ka san cewa lokaci yana ƙurewa. Babu hankali ke ta ƙoƙarin gina rayuwa ta hanyar haram a inda za ka yi shekara 100, ka tafi inda in an ji an yi shekara 1000 ba za a dawo ba, kuma ana cewa ka gina can ɗin kaki. Ba hankali a cikin wannan. Babu hankali ka tara dukiya ta haram a inda ba za ka yi shekara 100 ba, amma in an ce ka yi ƙoƙarin ka nemi dukiyar nan ta hanyar halal don ka gina inda in ka je za ka yi shekara 1000 ka dawo, ai ya kamata ko a hankalce, balle in ka shekara 1000 ba dawowa za ka yi ba. Babu hankali ga mutumin da zai ɗingima cikin kawai sai ya tara abin da har tsinuwa ake, Allah ya yi la'ana a kai, amma yana ta ɗimautuwa, yana ta tara wannan abu da ba zai masa amfani ba. Kuma galibi duk irin masu waɗannan abubuwan, ko ka shiga kasuwar ko ina ka je, abin da zai baka mamaki shine shinkafa da wake yake ci a shagon ma, amma yana shinkafa da wake fa sai ɗanyen magi da man gyaɗa da za a zuba, yadda ɗan dakonsa yake ci shi ma haka yake ci. Wataƙila bambancin su shine a sanya masa ganyen salak kawai. Akan wannan yanzu wai an mayar da matsayar cewa kuɗi ake ciniki a cikin kasuwa, naira da naira jama'a, naira da naira. Mutum ya fito ya yi sallah, ya zo ya ɗebo kuɗi daga banki ya tara, ba cash ɗin a bankin. Kai yanzu da kake neman kuɗi, in kana son ya baka miliyan 1, to sai ka bashi 1,015,000 ko wani abu mai kama da haka. Musulmi, naira da naira jama'a, wanda manzon Allah ya fito ya tsine mai yin wannan aikin ƙarara. Wani irin imani ne ake da shi? Kuma yanzu da haka za ka mutu ka tafi lahira, kuma ka tattaro musulmai su zo su maka sallah bayan kai tsinanne ne. Allah ya la'anci masu yin wannan abin. Babu yadda za a yi ka zo naira 1,000 ka sayar da ita da naira ga wani mutum ka ƙara masa wani abu, sabuwa ce ko tsohuwa ba su da bambanci, jinsin kuɗi ɗaya ne. Amma dala da naira ya halatta ka ci riba a kai. Dala da naira ya halatta ka ci riba don jinsin ba ɗaya ba ne. Dala da riyal ya kai, amma naira da naira ba su da bambanci da tsohuwa. Masara da masara ba su da bambanci, shinkafa da shinkafa ba su da bambanci, gero da gero ba su da bambanci. Wannan duk inda aka samu ƙari an ci riba, kuma wallahi Allah ba zai bari ba. Shi yasa akwai bala'i. Shi yasa jama'a wallahi ina gaya muku, Allah ban dai sani ba, amma Allah ya sani, da wuya mu fita daga kaskancin da muke ciki, wallahi da wuya. Saboda Allah hargitsa abubuwan yake gaba ɗaya. Idan Annabi Musa zai ɗabi mutane sama da 70 ya roƙi ruwa dan mutum ɗaya a hana, to wallahi mutum ɗaya ya isa ya jawo mana musibar da ba za mu fita ba. Mutum ɗaya wallahi ya ga dama sai an je lahira Allah ya hukunci. An ɗebe kuɗaɗen yanzu har mata suna sayar da gwal wanda suke ado da shi, za su sai masara su ajiye dan dai tanadin musifa akan talaka. Wace irin al'umma ce da ba ta da tausayi? A hakan sai ka zo kana kafa mana hujja ka ce ai Amerika suna da zunubi amma Allah bai musu haka ba, ku me yasa ake muku haka? Ai ba zunubi ne ya jawo hakan ba.
Su tausayin mutanen su ma da suke yi ɗaya kuke ne wajen tausayin al'ummar su? Su fa har dabbobi tausayin su suke, har dabba ana tausaya mata, har wanda baya yin aiki yana cin amfani daga dukiyar ƙasa, ai tausayi ne. Har tsoho da ya tsufa ana ɗaukansa a masa abin da ya kamata, ai tausayi ne. Kuma Allah ka'ida ya sa, wallahu fi aunil abdi, ba wai cewa fi aunil muslim ba, cewa kawai yana taimakon bawa in bawan yana taimakon ɗan uwansa. Ku yanzu anan ba gidan sauro da ake kawa daga waje, gudumawa aka kawo muku don tausayin kada malaria ta kama ku, amma wasu sun ɗauka sun sayar. Me tausayi? Rigakafi za a kawo, wasu su ɗiba su je su abin da suka ga dama. Wasu NGO sai za su kawo taimako wannan ƙasar, amma wasu za su je su babaye kuma su sayar. A rubuta maka "not for sale", amma za ka ga for sale ɗin ne, ko ba haka ba ne? So yanzu wannan al'ummar ita ce za ta zo tana cewa wai ana zunubi a can, ku da ba kwa tausayin kanku da kanku. Da yawa yanzu cikin musulmai ne masu manya-manyan store ɗin da suka ciccika su da abinci, suka zauna suna jiran talaka sai ya shiga wahala su zo sayar masa, ko ba dai su bane? Me tausayin? Allah ya baka kuɗin da zaka iya sayan buhu 10,000 misali, amma baka da tanadi, sai mutumin da ya mallaki kwano ɗaya shi kake yi wa mugunta. Kwano ɗaya bai mallaka ba, amma shi kake wa mugunta. Allah ya ji tausayinka akan me? Ya kawo muku zaman lafiya akan me? Ya ba ku nutsuwa akan me? Ku ji daɗin arzikin akan me? Haka za ka je ka ta cin shinkafa da waken, kai ma yadda matsiyacin talakan yake ci, kai ma haka matsiyacin mai kuɗin za ka ci. Ba wani abu, saboda tsabar musifar bala'i da mutane suka ɗauka ma kansu. To ba za a gushe ba cikin wannan wahala, wallahi sai mutane sun koma zuwa ga Allah. Wasu ma in kai magana raddi suke maka, shi ma bai da kuɗin yi ne da yayi. Abin da za a faɗa kenan, da yana da kuɗin yi zai. To kai baka iya ƙoƙarin ka tsira, sai dai kawai kai ta auna mutane da abin da kake yi. Auna mutane za ka yi ta yi da aikin da kai kake yi, in an biya ma ba za ka daina ba. So ga bala'o'i wajen guda tara wanda za su same ka, kai ta yi, ka je kai ta cin ribar, ka ɗauki naira ka sayarwa mutane da naira, ka jira waɗannan musifu, wallahi sai sun same ka ko a duniya ko a lahira, sai dai in ba za ka, sai dai in za ka tuba. Wallahi sai sun same ka. Mu yaqinan Allah ya gaya mana, wallahi za su same ka, sai dai in ka tuba. In baka tuba ba, ka jira Allah, za ka ga yadda zai da kai. Kuma duk wannan abin da ake yi an sani, ba wai ba a sani ba. Ba wanda yake wannan aikin bai san haramcinsa ba, ya sani. Kawai ta'annuti ne da tsaurin kai da nuna ma Allah jara'a, fito na fito, in ka isa Allah ka yi, mun yi. Shine jara'ar da ake ma Ubangiji. Ba ka ce ba ka so ba, to sai mun yi, mu ga yadda za a yi. To za a ga yadda za a yi. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya halatta mana tsarkakan abubuwa, ya kuma haramta mana ƙazaman abubuwa na haram, ya saukar da wahalhalu da dabaibayu na cikin rayuwa, ya haramta su saboda ɗan adam ya samu sauƙi a rayuwa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, ma'abocin buwaya da ɗaukaka da girma da ɗaukaka. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya zaɓe shi, ya ɗabi'antar da ɗabi'u kyawawa a kansa, ya kuma sanya shi kyakkyawa misali a cikin al'umma. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da sahabbansa zaɓaɓɓun sahabbai da alaye, tare da aminci da sallamawa zuwa gare su. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah da kuma masa da'a. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ku ji tsoron wani wuri wanda a wannan wurin mahaifi baya sakan kama ɗansa wani abu, hakanan abu ɗa baya iya sakan kama uba da wani abu. Lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Kada rayuwar duniya ta yaudare ku.
Kada wani mai yaudara ya yaudare ku dangane da makomar ku zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, lalle dukiya ita ce ƙashin baya na rayuwa, kuma ita ce mai haskaka rayuwar ɗan adam. Amma musulunci ya ɗauki dukiya a matsayin hanya ce ta biyan wasu buƙatu da kuma sauƙaƙa harkar rayuwa, amma ba ita ce gayar mutuntakar ko cewa ɗan adam shi soyayye ne a gurin Allah dan an ba shi kuɗin ba. Balle ma har dukiya ta ɗauki ɗan adam ya ƙarar da rayuwarsa wajen tara kuɗi, kuma bai tara ayyuka nagartattu ba da zai fuskanci Allah. Musulunci ya yi hani akan neman kuɗi ta hanyar haram daga kowaɗanne irin hanyoyi kuma. Sannan ya yi hani akan tozarta dukiya. Sannan musulunci ya yi hani akan cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Shi ɗan adam Allah ya ajiye shi amintacce ne, kuma ya halifantar da shi akan dukiyarsa shi Allah, domin asalin kuɗi duka na Allah ne, ba na kowa ba ne. Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ku ciyar daga abin da na sanya ku kuka zamanto halifofina a ciki, ba naku ba ne, asali nawa ne, ni na danka muku ne ku zamanto halifofina. Ku sarrafa dukiya, ku neme ta ta inda ya kamata, kuma ku sarrafa ta ta inda ya dace. Ya ce domin ita riba ɗaya ce daga cikin fiskoki na haram wadda musulunci ya haramta, wa musulunci ya ƙirga ta daga cikin manya-manyan kaba'iran zunubai. Kuma sa'an nan musulunci ya ba ta aji guda ɗaya, ɗaya take da ajinsu ɗaya da shirka. Kuma ita riba ajinsu ɗaya da shirka, ajinsu ɗaya da sihiri, kuma ajinsu ɗaya da kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Duk wanda ya ci riba ajinsu ɗaya ne da waɗannan mutane. Zai iya kashe rai, zai iya yin sihiri, zai iya yin shirka. Manzon Allah ne ya gwama su, ya ce ajinsu ɗaya. Matattarar mai cin riba da wanda ya kashe rai da wanda ya shirka da wanda ya sihiri, duk matattarar su ɗaya a gobe kiyama. Abu Huraira ya ruwaito hadisi yana cewa daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakar da mutane. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, waɗanne ne waɗannan abubuwa? Manzon Allah ya ce, shirka da Allah, yin sihiri, tsafi, kashe rai wacce Allah ya haramta sai dai da haƙƙi. Sannan ya ce cin riba, sannan ya ce cin dukiyar marayu, sannan ya ce juyawa a ranar yaƙi, sannan kuma ya ce da yin ƙazafi wa kamammen mutum ko kamammiyar mata, haka kawai ka jefe ta da ƙazafin ta yi zina ko ya yi zina. Waɗannan abubuwa dukansu Allah, manzon Allah ya game su a guri ɗaya, ya ce ajinsu ɗaya. Mai cin riba da shi da mushriki duk ɗaya suke. Mai cin riba da shi da mai tsafi duk ɗaya suke. Mai cin riba da shi da wanda ya kashe rai duk ɗaya suke. Mai cin riba da shi da wanda ya cinye dukiyar maraya ajinsu ɗaya. Wanda ya gudu a filin yaƙi ya bar manzon Allah laifinsu ɗaya. Wanda ya ƙazafi wa kamammen mutum ko muminar mata duk ajinsu ɗaya. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah. Ku nesanci abubuwan da za su saka fushin Allah a kanmu. Ku nesanci, ku kiyayi abin da zai jawo saukar uƙubar Allah a kan mutane. Ku nesanci abin da Allah ya ce ku nesanta in ku masu imani ne. Ku nesanci mu'amala da riba, domin riba tana buɗe ƙofar saukar la'ana, kuma tana buɗe ƙofar saukar ƙiyayyar Ubangiji akan halitta. Lalle riba tana daga cikin manya-manyan kaba'irai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da mutane a cikin littafinsa kada su aikata ta. Sannan kuma manzon Allah ya tsoratar da mutane a cikin sunnarsa kada su aikata ta. Sannan al'ummar musulmai ta yi ijima'i akan cewa riba haramun ci. Ƙur'ani yana cewa suna karɓar riba, gashi kuma mun hana su. Suna cin dukiyar mutane da ɓarna, gashi kuma mun hana su. Allah ya ce mun tanada makafirai daga cikinsu azaba mai raɗaɗi. Shi yasa ma wasu malaman suke ganin mai cin riba kafiri ne. Shi yasa suke ganin mai cin dukiyar mutane da barna da gangan kafiri ne, saboda ayar ta ce mun tanada ma wuta ga kafirai. Kiyasan malamai suka yi akan wannan. Fadin Allah da ya ce suna karɓar riba, Kuma gashi mun hana su, amma sun ƙi hannuwa. Allah ya hane su daga barin cin riba, amma kuma suna neman ta, kuma suna riƙe ta, kuma suna yin dabarbaru iri daban-daban da nau'o'in dabarbaru iri daban-daban suke sawa. Suna yi kansu ne fassara, ba fassarar Allah ba, ba kuma fassarar manzon Allah ba, ba kuma fassarar sahabbai ba. Su ne da kansu suke kawo nau'o'in shubha su saka a ciki domin su halatta ma kansu cin dukiyar mutane. Suna cinye dukiyar mutane ta hanyar barna. Allah ya ce waɗannan kafirai na musu tanadin azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama. Riba Allah ya hana, kuma ya yi alkawari cewa za su yi yaƙi da wanda yake cinta in bai tuba ba. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya rage muku na rayuwa daga riba in kuna masu imani. Allah ya sake faɗi yana cewa, ya ku masu imani, kada ku ci dukiyar mutane, kada ku ci riba ta hanyar ruɓi a bar ruɓanyawa. Ku ji tsoron Allah ko za ku samu rabo. Ku ji tsoron wuta wacce muka tanade ta dan kafirai. Ku yi ma Allah ɗa'a kuma ku yi manzon Allah ɗa'a, za a muku rahama. Babu shakka cin riba dai wasu sabuba ne da mutane suke yake farar musu da hakan su ci ribar. Daga cikin sababi na ɗaya shine raunin imani da mutum yake da shi da Allah, shi yasa zai sa shi ya zamanto cin riba. Babu shakka da imaninsa na gaskiya ya cika zuciyarsa, ya kuma gamsu da abin da Allah ya raba, kuma yana jin tsoron afkawa cikin fushin Allah, to da ba zai ci riba ba. Ƙur'ani yana cewa wanda ya yi imani da Allah, to Allah ɗin ya shiryar da zuciyarsa. Da zuciyar ɗan adam tana da imani da Allah, to da babu shakka da bai afka cikin waɗancan hali ba. Amma a lokacin da ya zamanto zuciyar ta wofanta daga barin imani, to za su ingiza shi waɗannan rashin imanin zuwa ga hanyoyin buɗe ƙofofin haram, ta hanyar da baya lura da girman Allah, kuma baya lura da girman laifin da yake aikatawa, kuma baya jin kyamar wannan al'amarin a zuciyarsa. Hasali ma daɗi yake masa a lokacin da yake sayar da kuɗi da kuɗi jinsin su ɗaya. Na biyu, abin da yasa yake son cin riba, yana da raunin yaƙini ne da abin da Allah Maɗaukaki ya raba, rabon Allah kuma adalci ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya yi halitta kuma shi ya daidaita, shi ya ƙaddara abubuwa kuma shi ya shiryar, kuma shi ne ya raba komai da hikimarsa da ikonsa, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce, mu muka raba rayuwa a tsakaninsu a rayuwar duniya. Arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala, kwaɗayin mai kwaɗayi baya jawo shi, hanawar maƙiyi baya hanar da shi. Balma Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi, ai a cikin sama arzikin ku yake, kuma azabar ma da dai muku alkawari daga saman take faɗo muku. Na rantse da ubangijin sammai, in ji Allah, kuma na rantse da ubangijin ƙasai, wallahi zan kashe ku in tayar da ku kamar yadda kuke magana. Ibn Abbas ya ruwaito hadisi yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya ku mutane, wato babu wani abu da zai kusantar da ku zuwa ga aljanna ya nesanta ku daga barin wuta sai da na umurce ku da shi. Ya ce kuma babu wani abu da zai kusanta ku zuwa ga wuta ya nesanta ku daga aljanna face sai na hane ku shi. Ya ce Jibrilu ya yi busa a cikin raina, Jibrilu ya zo ya yi busa a cikin raina, ya ce, ya Muhammad, yadda al'amarin yake, babu wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta. Ku ji tsoron Allah wajen nema, ku kyautata neman ku. Kada rashin zuwan kuɗi da wuri ya saka ka ka ci riba dan za ka yi kuɗi, ba za ka yi ba sai lokacin zuwan kuɗin ya yi. Kada ku nemi kuɗi ta hanyar haram. Ba a samun abin da ke gun Allah na aljanna sai da yi masa da'a. Abi Darda'i ya ruwaito hadisi, Allah ya da shi, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lalle lalle arziki yana neman mutum bawa kamar yadda ajalin bawan yake neman sa.
Na uku yana cewa abin da yasa kake cin riba, kai bai cin riba, gaggauto da arzikin ne kake yi, kana son yanzu yanzu kake son ka yi shi, da kuma ƙarancin haƙuri da baka da shi, baka da haƙuri, kana da ƙarancin haƙuri. Don haka shi yasa manzon Allah ya shiryar da mutane, al'umma, zuwa ga yin haƙuri da yaƙini da wa'adin Allah Ubangijin talikai. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman ku cikin nema na halal. Babu wata rai har abada ba za ta mutu ba har sai ta cika arzikinta. Ko da ko arzikin ya yi jinkiri, amma dolensa zai zo, don ba shi ne ke zuwa da kansa ba, turo shi ake. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman ku, ku riƙi abin da yake Allah ya halatta, ku bar abin da Allah ya haramta muku. A nan ne zaman lafiyan ku yake. Abu na huɗu da yake sa mutane su rinka cin riba, son rayuwar jin daɗi, bincike akan samun kamala, ka zamanto kai komai, kai ne mai kuɗi, kai ne komai, gidanka ya fi na kowa, motarka ta fi ta kowa, suturarka ta fi ta kowa, da makamancin irin waɗannan su suke ingiza wasu mutane su rinka cin riba, su wawuro bashi a banki, su ɗora wa mutane riba, su yi mu'amala da riba ba tare da tunani akan ƙarshen al'amarinsu mai zai zama ba, kuma ba tare da jin tsoron ƙarshen azabar lahira ba. Duk wanda ya cusa kansa cikin irin waɗannan, ga matsalolin da za su same shi a cikin rayuwa. Ce babu shakka akwai matsaloli da illoli da za su same shi, saboda ita dai riba tana sabbaba bala'i mai yawa. Mu'amala da ita kuma yana jawo sharri mai watsuwa, ba wai kan mai cin riban kadai yake watsuwa ba, har al'umma sai ya shafe ta. Abu na ɗaya, malamai suka ce ma'abocin da yake cin riba, abu na farko da Allah zai masa shine ya kore shi daga rahamarsa, ba zai shiga aljanna ba. Sannan kuma Allah ya ce bayan na kore shi zai shiga wuta, sai mun yi yaƙi ni da shi. Wannan a fili Allah ya fito ya bayyana haka, ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya saura daga riba in dai kuna da imani. Idan ba ku aikata haka ba, to ina sanar da ku akwai yaƙi tsakanina da ku, kuma kuna da yaƙi tsakaninku da manzon Allah. Abu na biyu da zai same ka idan ka dage kana ta cin riba, Allah zai shafe albarkar dukiya, ma zai tafiyar da dukiyar, kamar yadda shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ya ambata, ya ce Allah yana shafe riba, sannan yana sa ma dukiyar da ake neman ta dan Allah, ake sarrafa ta dan Allah, yana saka mata albarka. Sai Allah ya ce ba na son dukkan wani mutum mai yawan kafirci. Yasa wasu malaman suka ce maciyin riba kafiri ne, saboda wannan kalmar da Ubangiji yake cewa a cikin ayar guda ɗaya, ya ce ba na son duk wani kafiri mai yawan zunubi. Daga ɗan Abbas, daga ɗan Mas'ud, Allah ya da shi, ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya ce babu wani ɗaya da zai yawaita cin riba face al'amarinsa daga ƙarshe sai ya kai shi zuwa ga ƙasƙanci, sai ya ƙasƙanta, sai ya tozarta. Abu na uku da zai same ka da kake cin riba, saukar la'ana a kanka saboda kana mu'amala da riba. Hadisin Jabir, manzon Allah yake cewa Allah ya tsine wa mai cin riba, Allah ya tsine ma wanda aka ciyar da shi ribar, Allah ya tsine ma wanda ya rubuta rasit na kuɗin riba, Allah ya tsine ma wanda ya yi shaida akan ribar. Manzon Allah ya ce waɗannan dukkan su ɗaya suke, daidai suke a cikin wannan zunubin. Wannan yana nuna maka a fili Allah ya haramta a rubuta rasit ɗin riba. Allah ya haramta ka rubuta rasit ɗin da aka yi ciniki na riba. Tsakanin mai cin riban da tsakanin wanda ya yi shaida, dukkan su haramci ne. Duk wani abin da ka taimaka akan wannan, za ka shiga cikin la'ana. Abu na huɗu, abin da zai same ka mai cin riba, ke cewa ita riba tana jawo ma al'umma rauni, tana jawo ma al'umma ƙasƙanci, tana jawo ma al'umma tozarta. Sha'anin riba yana ƙasƙantar da mai cinta a idanun abokin gabansa, sannan ana sallada abokin gaban a kansa. Yanzu duk idan an kula, za a ga al'umma ta samu rauni, al'umma ta samu ƙasƙanci, al'umma ta samu tozartuwa, al'umma ta samu ƙuncin arziki, Al'umma ta samu ƙuncin rayuwa, al'umma ta samu duk waɗannan abubuwa, sannan al'ummar ta ƙasƙanta a idanun maƙiyanta. Abu na biyar da zai same ka, ya ishe ka uquba da musifa da bala'i, kai mai cin riba, Allah ya yi maka wa'adin tabbata a cikin wutar jahannama idan baka tuba ba. Ƙur'ani yana cewa, na halatta saye da sayarwa, na haramta kuma riba. Duk wanda wa'azi na ya zo masa, in ji Allah, ya hannu, to dukiyarsa tasa ce, al'amarinsa yana wajen Allah. Wanda bayan wa'azi na ya zo masa ya koma yana cin riba, Allah ya ce wannan ɗan wuta ne kuma zai dawwama a cikinta. Na shida, abin da zai same ka cikin wannan ta'ammuli da kake da riba, wato shine kana taimakawa wajen yaɗuwar zaman banza a ƙasa, domin ma'abocin dukiya da yake ba wa mutane bashi, yake mu'amala da su ta hanyar riba, yana yaɗa zaman banza ne a bayan ƙasa, bayan ko musulunci yana kwaɗaitar da mutane zuwa ga yin aiki. Hadisin Anas ɗan Malik yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idan alƙiyama ta tsaya, a hannun ɗayanku akwai itace da zai dasa don ya amfani mutane, kafin alƙiyamar ta tsaya ya dasa shi. Wannan yana nuna maka kwaɗaintuwar ayyuka, yadda musulunci yake son mutane su yi aiki, amma mai ba da riba yana ƙara zaman banza ne a cikin ƙasa. Mutanen da suke cin riba sun tsadantar da buƙatun mutane, shi yasa suka ba su bashi da ruwa, kuma suka wofantar da amfanin kuɗi, suka kuma yaɗa sharri a bayan ƙasa. Malai ce mai wa'azi, mutum mai arziki shiryayye shine wanda yake wa'azantuwa da waninsa. Shaƙi kuma taɓaɓɓe shine wanda aka rubuta masa taɓewa tun daga cikin uwarsa, don haka in ya zo ba zai daina ba. Abu na bakwai, masu cin riba suna yaɗa hasada ne da ƙiyayya a gaba da a tsakanin mutane, domin sun tsadantar da buƙatar faƙiri. Mutumin da zai baka 5,000 ya ce sai ka biya 6,000, ai ya ƙara tsadanta buƙatar ka ne, kuma ya ƙara saka ka ne cikin wahala, kuma yana ma burin talaka ya mutu da talauci, baya ma fatar talaka ya wadata. Don haka shi yasa ya ƙara masa dukkan ƙofofi da za su taimaki talaka ya toshe su. Hadisin Abu Hurairah yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, na hane ku da mummunan zato, domin zato mafi ƙaryar zance ne. Kada ku rinka bincike, kada kuma ku yi ƙyashi, kada ku yi hasada, kada ku yi ƙiyayya, kada ku yi yaudara, ku zamanto bayin Allah ‘yan uwan juna. Abu na takwas, masu cin riba suna hana saukar ruwan sama. Hadisin Ata'u bin Abi Rabaha yake cewa Musa alaihi salam, annabi Musa ya gaya ma Allah, ya ce, ya Allah, wannan ruwan saman da kake saukarwa baya saukowa yanzu. Ya ce kuma idan ya sauko baya amfani ruwan. Sai Allah ya ce masa, idan zina ta muku yawa kuma riba ta bayyana, zan yi hakan, kuma ita ne ta bayyana a cikinku ya Musa. Saboda haka shi yasa za ka ga gonakai ba sa albarkar da ake da buƙata, dukiyar ma ba ta albarka, rayuwar mutane ba ta albarka da abin da ake da buƙata. Abu na tara, ina shafe masu cin riba ko da suna sa riguna kuma suna magana na mutane, amma nakan mai da su masu siffar birara, kuma nakan ba su siffar aladu. Suna tafiya ne da fiskar mutane, amma duk zukatansu na biri ne, kuma halayyarsu ta alade ne, ƙazamai ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, akwai wasu mutane za su kwana su yi bacci daga cikin al'ummata, za su tashi a mafi sharrin halitta, kuma za su tashi a mafi barna a bayan ƙasa, ko ba su da aiki sai wasa sai wargi. Suna wayan gari ina sa musu rigar biri, kuma ina sa musu halitta ko ɗabi'a irin ta alade. Mai yasa ne musu haka? Yace sun halattar da haramun ɗin da na haramta, sannan sun riƙi 'yan mata su ne abokansu da zinace-zinace, sannan suna shan giya, sannan suna cin riba, sannan suna sa tufafin alhariri. Ku ji tsoron Allah ya ku musulmai, ku sadar da umarnin Allah, ku nisanci abin da ya muku tsawa, ku.
Ku kiyaye akan dokokin musulunci da abin da musuluncin ya koya muku. Ku bar cin riba, ku fita daga ƙofofin sayar da kuɗi da kuɗi a cikin garin nan, a cikin kasuwa ana waɗannan abubuwa, mutane suna sai da naira da naira. Ku ji tsoron Allah, ku bar waɗannan ayyuka, ba za su ba ku arziki ba, kuma ba za su kwantar muku da hankali ba, kuma ƙarshen ku zai yi muni. Ku kiyaye ma dukkan abin da ya zamanto haram da sabubbansu. Duniya dai halal ɗinta ma sai an mata hisabi. In ka tara ta ta halal ɗin, halal ma sai Allah ya bi shi ɗaya bayan ɗaya. Haramun ɗinta kuma azaba ce. Yau aiki ake, babu hisabi, gobe kuma hisabi ake, babu kuɗin, hisabi za a yi. Madalla da dukiya ta gari a hannun bawa na gari. Ku yi wa manzo Allah salati, sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira a bisa manzanka tare da alayensa da matansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, ka kyautata halayyar Allah, ka kyautata halayyar musulmai. Allah, ka shiryar da matasan musulmai da musulmai. Allah, ka yi albarka cikin kasuwanninmu. Allah, ka yi albarka cikin dukiyarmu. Allah, ka yi albarka cikin gonakanmu. Allah, ka yi albarka cikin rayuwarmu. Allah, ka yi albarka cikin gidajenmu. Ubangiji, ka yi albarka cikin matanmu da 'ya'yanmu, ya Ubangijin talikai. Allah, ka tsare mu daga sharrin masu sharri, daga hasadar masu hasada, daga makircin masu makirci, daga kaidin masu kaidi, daga ha'incin maha'inta. Ya rayayye dawwamamme, ma'abocin ɗaukaka da girma da buwaya. Ya Allah, ka sanya a gare mu daga dukkan wani takaici da baƙin ciki, ka sanya mana mafita. Ya Allah, ka sanya mana mafita daga dukkan kuncin rayuwa da ake ciki. Ya Allah, ka sanya mana sutura daga dukkan wani zunubi. Ya Allah, ka sanya mana sauƙi daga dukkan wani tsanani. Ya Allah, ka sanya mana hanya zuwa ga dukkan wani alheri. Ya Allah, ka ƙarfafa imaninmu da addininmu. Allah, ka taimake mu akan bin wannan addini da biyayya gare ka, ya Allah, da manzanka. Ya Allah, ka sanya yaƙininmu da muka yi da kai ya zamanto yaƙini ne da zai kare mu daga dukkan wani sharri. Ya Allah, ka sanya imanin da muka yi da kai zai shiryar da mu zuwa ga dukkan alheri. Ya Allah, ka sa ƙaunar da muke yi a wajenka, ya Allah, za ka kiyaye mu daga dukkan wata cuta. Ya abin bautar mu, wannan rauninmu ne, mun miƙa shi zuwa gare ka da kaskantuwarmu a bayyane da ɓoye. Halinmu bai ɓuya ba zuwa gare ka, ya Allah. Kai ne mai ba da lafiya, ba mu lafiya. Kai ne mai warkaswa, warkar da mu. Kai ne mai ceto, ka cece mu. Kai ne mai ƙarfi, ka ƙarfafa mu. Kai ne mabuwayi, ka buwayar da mu. Kai ne mawadaci, ka wadatar da mu. Kai ne mai jin tausayin duniya da lahira, ka ji tausayin mu, ya Allah. Ya Allah, in baka taimake mu ba, wa zai taimake mu? Ya Allah, in baka taimake mu ba, wa zai taimake mu? Ya Allah, idan igiyarka ta tsinke daga wajenmu, wace igiya za mu kama? Allah, ka ɗora mu kan hanyar daidai. Ubangiji, kai muke roƙo, ya Allah, ka amsa waɗannan addu'o'i. Ya Allah, ka amsa waɗannan addu'o'i, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.